Sunana Kabir Sabo Ƙofar Sauri, ni ne returning agent na presidential election na jihar Katsina, wakilin PDP. Muna protest ne kan zaɓen da aka kawo, sakamakon zaɓe na ƙaramar hukumar Katsina, wanda baturen tattara sakamakon zaɓe ya zo da shi, wanda ya ce an soke zaɓe a mazaɓu bakwai na ƙaramar hukumar Katsina, Gabas 2 da Gabas 1, kuma ba gaskiya ba ne. A Gabas 1 ne zaɓe, dukkan runhunan nan da aka hiɗi, wallahi an yi zaɓe, muna da result ɗinsu suna nan cikin BVAS. Kawai wata almundahana ce, saboda dukkan baturen da ke tattara sakamako sai da muka anshi guda 29, kowanne ya zo da baturen zaɓen shi. Dan me na Katsina Local Government baturen zaɓen na gwamnati zai gudu, kuma a ce wai ba a zo da shi ba, kuma a ce ba mu magana? Saboda haka a matsayina na wakilin jam'iyyar PDP na jihar Katsina, mun hita daga wannan tattara sakamako, muna kalubalanta shi, za mu kalubalance shi, saboda zalunci ne irin da gwamnatin APC wanda ta jefa al'umma ciki. Za mu bi kadin abin one after the other. Duk collation result ɗin da aka yi na poll da aka ce an soke zaɓe, billahi la ilaha illa ƙarya suke.
Ban katse numfashin ka ba, sakamakon zaɓen da suka bayyana yanzu ya nuna cewa jam'iyyar APC na da ƙuri'u 15,953, jam'iyyar PDP tana da ƙuri'u 45,390. Akwai bambancin ƙuri'a 29,437 wadda jam'iyyar PDP ta tsere ma APC. Ƙuri'un da ake cewa ba a zaɓe ba, an tattara su duka, ba su wuce 2,000 da wani abu ba. Me na ƙorafi?
A akwai abin ƙorafi. Ai mu ƙuri'a mu ba iyakata kenan ba. Sannan wannan ƙuri'a is a replication na ƙuri'un sanata da House of Reps. Kuma in muka ba abin da ya tafi zaɓen gwamna, an zalunci mutane, za a ci gaba da kashe mutane, za a ci gaba da sace mutane, za a ci gaba da mutane jefa mutane cikin bala'i. Ba mu muke kallo ba, ƴaƴan mu tunda su ba su da imani, ba su da tausayi, har yanzu ba su yarda da cewa tsarin Allah bai canza ba. Ƙuri'a ɗaya na iya kada ka zaɓe.
Daga ƙarshe, me yawan wannan mataki za ku ɗauka?
Za mu ɗauki matakin da duk shari'a ta tanada. Sannan muna ba mutane haƙuri, a bi haƙuri, a tsarin Allah bai canza. Za mu bi kadin abin da izinin Ubangiji, kuma na tare da nasara.
Give us your position in English, please.
A matsayina da chairman na Interparty Advisory Council na Katsina, wanda muka fita daga wannan taro na tattara ƙuri'a da muke yi na zaɓen shugaban ƙasa, sakamakon zaɓe wanda aka kawo na Katsina da Safana, da wanda ya kamata a kawo tun da safe ba a kawo ba. An zanna saboda ra'ayi wanda ake so a bi na gwamnati, wa'anda wasu wa'anda ba cikakkun 'yan Najeriya ba ne, ba masu kishin al'umma ba ne, wa'anda suka canza alƙalman zaɓe, wanda bai kamata ba a ce kamar mutum mai irin wannan ilimin, saboda san abin duniya, ya canza alƙalman zaɓe. To dalilin wannan ya sa muka hito, kuma ba za mu sa hannu ba a wannan zaɓe mai da shi cewa ya yiwu. Muna kira ga hukumar zaɓe da kuma gwamnatin tarayya da jami'an tsaro da su ɗauki mataki mai mahimmanci, mai tsaro bisa ga wa'annan electoral officer ɗin na Katsina, Safana, wa'anda suka zo wurin nan suka fita, suka je suka canzo alƙalumma, suka zo suka kawo wanda ba mu yarda da su ba.
Kana da tabbacin cewa an canza wannan alƙalumma?
Muna da tabbaci, saboda akwai wani ɗaya daga cikin kuɗan jarida wanda ma yana suna bin kadin abin, suka tabbatar da cewa an canza alƙaluma. So kaga ku kun yi mu ma tabbas, kuma akwai BVAS tana nan, a bi ta a bincika, za a ga an canza alƙaluma.